Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Jin abin da ta faɗa ya tabbatar masa da gaskiya abin da ta faɗa. Girgiza kai ya yi tare da share hawayensa tare da sakar mata maruka guda biyu masu zafi. Ya ce, "Zinat, ki je ke da Allah, abin da kika shuka shi za ki girba a banki, ki je ga duniyar nan." Yana gama faɗar haka ya fice daga asibitin gaba ɗaya ya bar ta a nan. Gida ya koma, nan ya iske Hamida zaune ta miƙe ƙafafu bisa doguwar kujera, bacci ya fara ɗaukanta. Wani sanyi ya ji a ransa tare da gode ma Allah, ko ba komai. Wannan baiwar da ya masa dole ya gode mishi. Yana nan yana tattalin iska ga banza ga inda gudan jininsa yake, amma Zinat ta cuce shi. Zuwa ya zauna tare da fara shafa cikinta, farkawa ta yi. Da ta sauke idanunsa a kansa, ta shi zaune ta yi tare da yin miƙa, a hankali ta buɗe bakinta tare da faɗin ya jikin nata. Jiya kamar an zuba masa ruwan darma jin ta yi maganar Zinat. Sharewa ya ce, "Ki tashi mu je asibiti a duba lafiyar abin da ke cikinki." Ya faɗa tare da shafa cikin. Gaba ɗaya wani irin filin take ji, kawai ba ta buƙatar komai face face tana buƙatar mijinta ne, burinta ta ji yana kusa da ita. Shi ya tada ta da kanshi tare da jan ta banɗaki ya kai ta, ya mata wanka da kanshi, shi ma ya wanka. Gaba ɗaya shi kansa yanayinsa ji yake ya canja, yana buƙatar matarsa. Ganin yanayin ya sa ya tausaya mata, haka suka fito. Sannan ya sa mata doguwar riga, gani ya yi ta yi masa wani bala'in kyau, wani kishi ne ya ɗarsu a ransa. Yanzu asibitin nan da za su haɗu da maza fa, kuma za su kalli mashi ita. Shigar ta san babu inda bai rufe mata jiki ba, amma hakan gani yake za a kalle masa mata. Da ƙyar ya shirya ya ja ta suka tafi. Da kansa ya direbinar suka bar gidan a daidai shigowar momin Zinat tare da Zinat karan kanta. Ko kallon su bai yi ba ya gaba da su, ba su tsaya ko ina ba sai asibitin family ɗinsu. Dan doctor ta duba ta tare da yi mata wasu allurai da ya kamata a yi ma mace idan ta kai wata 3 da ciki, har jininta aka ɗiba don ganin kalarsa. Bayan nan doctor ta yi mata scanning. Ahmad da zaune yana kallon yadda ɗan cikinta ke motsi. Murmushin jin daɗi Ahmad ya san ya hana doctor ta motsa, sai cewa yake yi ta yi dan ya ga ɗansa ko ‘yarsa. Murmushi ta yi ta ce, "Ahmad kenan, me kake sauri haka abin da zai fito ma ka gan shi?" Dariya ya gaba ɗaya, wani farin ciki yake ji, ji yake kamar ya ƙara janyo lokacin ya zo da sauri. A ce yau shi ne yake ɗauke da gudan jininsa. Sai da aka gama komai tare da rubuta mata maganin da ya kamata ta dinga sha har da na ƙarin jini, nan ya kama nan ta suka tafi, sai da suka je famasi suka sayi magani. Suna cikin tafiya ta ɓata fuska, yana ankare da ita ya ce, "Menene baby, wai ta baki?" Ta ce, "Goruba nake so." Tana faɗa kamar za ta yi kuka. Tabbin shi kan ya manta ne wani goruba, yanzu ina za mu samu goruba? Turo baki ta yi bata ba shi amsa ba. Daga cikin yaransa ya kira ya ce, "Maza nemo goruba duk inda za a nemo mishi, yana so nan da minti 30." Bayan ya gama wayar ne ya murmushi ya ce, "Wannan bebin nawa ina ga rigima zai yi." Murmushi ta haka cikin nishaɗi suka ƙarasa gidan. Shi ya buɗe mata ta fito, riko ta yi tare da sakalwanninta a saman ƙugunta, ya rungume ta sosai suka ƙaraso falon. Zinat da uwarsa suka iske a falon, sai kuka take, ko kallo ba su ishe shi ba. Da kansa ya ajiye Hamida saman kujera, sannan ya tafi da sauri ya kawo mata juice natural ya bata yana mata sannu. Momin Zinat wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya, cikin ɓacin rai ta ce, "Ahmad, awaki ke cikin falon nan da ina matsayin mahaifiyar matarka ba zan samu ko arzikin gaisuwa ba? Bayan haka ma ka bar matarka asibiti ka zo nan kana kula da ɗan shege."
Idan ran Ahmad ya yi dubu kam sai da ya ɓaci, a kaikaice ya kalli momin Zinat ya ce, "Kin san Allah ba dan kina ba baba a gare ni ba, da yau sai na sa an miki ɗan banzan doka a gidan nan. Jinin nawa kike kira da shege, ko akwai wanda ya fi ko rainin hankali da cuta ne, kuka zo kuka yi min ƙarya, ashe duk dan abin duniya ne. Wallahi kalma ɗaya mara daɗi na ƙara ci daga bakinki ko na ‘yarki to fa a bakin auren ‘yarki ne, dan abin da ta yi min kaɗai ya isa ya sa na rabu da ita, amma ba komai, ta je za ta girbi abin da ta shuka." Rura mata iska ya kunne ya ce, "Big baby na baba, baban small baby na buƙatar ganawa da ɗan shi." Murmushi Hamida ta yi ta ɗan tura shi ta ɗan hau shafa fuskar shi tare da kai masa kiss a kumatu ta ce, "Baban baby ya yi haƙuri har in ci goruba." Sai yanzu ya ƙara tunawa da gorubar, fita yi da sauri don fashi har ga Allah a matsayi yake. Fita ya yi don ya ji ko an kawo gorubar. Sun kake ji gaba ɗaya hankalinsu ya tashi don sun ga Ahmad ba ƙaramin fushi ya ba. Mahaifiyar Zinat da Zina da harara suka kai Hamida a tare da faɗin, "Karuwa kawai." Ɗaki ta sa Zinat ta bar gidan nan don tsoron Ahmad take yanzu abin da ya faru ko shi ne. Lokacin da Ahmad ya bar asibiti cikin ɓacin rai a rikice, Zinat ita ma ta fito ta tare Nafef ya kai ta gidan mahaifiyarta dan ta faɗa mata abin da ke faruwa. Ai a rikice suka gargazaya wajen bokansu. Shi kan da ganin su korar ya yi tare da faɗin aiki da su asara ya ja mashi. Gashi yanzu manyan aljanunsa sun gudu duk saboda su. Ya ce su je su iya da kansu kuma sai ya ɗauki fansa. Haka suka dawo a rikice suka koma gidan Ahmad. Da zai ta zo wajen boka don nuna buƙatar ta na shiga gidan Ahmad, ita ma boka korar ta yi sai da ta yi mai sa kirari sannan ya saurare ta tare da bata bayanin cewar ba nasara. Ai kuwa ta ji takaicin abin sai cewa ta yi a yi mata aiki akan Zinat. A nan ne boka ya dariya don dama haushin su Zinat yake ji, duk dalilin aikin su komai nasa ya taɓarɓare. Ya ce mazi me za a yi mata da ita? Ta ce so nake wannan kumburin na cikin ta kar ya sace har iya ƙarshen rayuwarta ta zauna a haka. Wata muguwar dariya boka ya ce an gama, sai ma an ƙara girman cikin, za ta zauna a haka har ƙarshen rayuwarta, ni ma fansa ta kenan. Ahmad ne ya shigo da goruba da sauri, Hamida ta karɓa yawun tare yana tsinkewa. Budewa ta yi ta ɗauki ɗaya ta fara ci har wani limshi idanu take yi. Shi kan Ahmad takumi yayi yana kallon ikon Allah, shi ma cikin haka yake kenan. Hannunta ɗaya ya kama ya aza a saman fuskar shi, har yanzu ji yake wani iri, shi fa in ba samun biyan buƙatar sai ba hankali ba zai kwanta ba. Wani kallo ta masa ta ce, "Kai dai wallahi baka gajiya." Kamar ba ita ta yi maganar ba ta ci gaba da cin gorubarta. Gaba ɗaya abubuwan da ya mata a baya ya tuno yake jin kunyarta. Nadamar abin da ya mata, shafa kai yayi ya ce, "Dan Allah ki bar tuna min baya, can ma rashin sani ne." Yana gama faɗar haka ya kai hannu saman fuskarta ya fara shafawa a hankali, sai da ta limshe idanu don wani abu ta ji ya tsarga mata. Nan su haƙoƙinsu suka ji daɗin rayuwarsu. Sannan ya sunkuce ta yi ɗaki da ita suka wuce toilet. Ita kan Zinat su ma ta yi ya fi su a lissafa saboda baƙin cikin da take ɗauke da shi, domin duk ta san me ke wakana a tsakaninsu. Bayan ya game mata wanka suka fito, shi ma ya watsa, sannan ya naɗe ta a tawul suka fito. Bisa gado ya sauke ta tare da kwantar da ita ya ce, "My love, ki barci ki huta, idan an jima za mu fita mu yawata kin ji." Murmushi ta na jin daɗi tare da ɗaga masa kai don dama tana buƙatar baccin. Aiko ba jima ba barcin ya ɗauke ta, fuskar ta ya dinga shafa yana jin wani nishaɗi a ransa. Wani mugun santa ke ƙara shiga a ransa, shi kam ya rasa me ya hana shi santa tun farko, duk da ya san ko a da idan ya ganta yana jin farin ciki a wani ɓangaren zuciyarsa, amma kuma wani duhu sai ya zo ya masa shamaki, ya ji ya tsane ta. Gashi dai ba abin da Zinat za ta gwada mata, don ta fi Zinat a komai, kyau, diri, sura da komai da komai. Allah ya bar min ke diya har ƙarshen rayuwata, ya faɗa. Tashi ya sako falo don yin wani aiki da laptop ɗin shi.
Zina ce bayan ta gama kukanta ta ƙoshi, ta fito nan sama makanta abinci, ta hango shi a falo. Wani haushinsa ta ji a ranta kamar ta je ta kashe shi, amma bayan da ta iya dole za ta san ƙaryar da za ta masa don ya dawo mata. Zuwa ta yi kusa da shi ta zauna, jiyawa ya tare da watsa mata wani mugun harara wanda sai da yan cikinta suka kaɗa. Cewa ta yi ta ce, "Don Allah Ahmad, ka yi haƙuri. Wallahi ko ni ban yi tunanin ba ciki ba ne gare ni, sai dai da aka faɗa min na kira momi a rikice muka ƙara zuwa wani asibitin aka tabbatar min da kumburi ne ciki na yi." Kamar gaske take maganar da zubar da hawaye, hawayen ƙarya, sannan ta ci gaba da faɗin, "Ahmad, ina son ka, ta ya zan yi cikin ƙarya idan na san ba shi ba ne? Wallahi kaga asibitin farko da muka je haka aka ce ina da ciki, kuma can ake kula da ni. Ban taɓa tunanin ba ciki ba ne. Idan baka yarda ba, ni da kaina zan yi ƙarar asibitin domin su suka yi min ƙarya. Ni yanzu matsala ta ban san kumburin me a cikina ba. Ahmad, na bi ka cin baƙin ciki da aka ce ba ciki ne da ni ba. Ka yi haƙuri ka yi min uzuri." Jiya ta dan bashi tausayi, sai kuma ya fara tunanin wataƙila ita ma bata sani ba, tunda ga ciki nan a kumburi, kowa ya gani zai yi tunanin hakan ne. Nan ta ci gaba da faɗin, "Ahmad, ko da a ce yau ka rabu da ni, bai kamata a ce kana kusantar wata a gaban idanuna ba da matarka. Kar ka manta fa ni ce Zinat ɗinka, yanzu za ka hukunta ni akan abin da ni kaina ban san abin da yake ba." Haka ta rama faɗa tare da sakin kuka mai tsuma zuciya, duk da na munafurci ne, inda ta sa Ahmad shiga tunani tare da yarda da duk abin da ta ce masa, duk da Allah na gani a yanzu baya jin ta kamar yadda yake jin ta a da. Kawai zai zauna da ita ne amma ba ta gabansa. Rungumo ta yayi yana tattaɓa bayanta alamar rarrashi tare da faɗin, "It's okay. Amma shi wannan kumburin na me? Dakta ta ce kina shan maganin da yake kumburin miki da ciki." Zina ta ce, "Ahmad, bana shan maganin komai, kai da kanka kake siyo min maganin ƙara lafiyar bebi. Sannan kuma su nake sha, kuma kai kanka ka tabbatar da maganin me." Haka Allah yanzu ya yarda da ita bata sani ba. Ni na ce tab, amma mace shi kuma ce. Allah ya kyauta, Allah ya shirya mata irin su Zinat, amin summa amin. Shikenan, za mu je wajen dokta a san me abin yi. Godiya ta masa tare da tashi ta bar wajen shi, shi kuma ya ci gaba da aikinsa. Kaɗan kaɗan tana fitowa ta ga ko ya tashi daga wajen can, ta ya tashi, don haka ta ɗauki jakarta da gyale ta bar gidan. Sai mamakin yadda cikinta ke ƙara girma take. Gidan dokta ɗin familin ɗin su Ahmad ta nufa, ta iske ta ta sako. Da kuka ta zo wajenta, bayan ta tarbe ta ta bada waje ta zauna. Sai Zina ta fara kukan munafunci, bayan ta marairaice ta ce, "Dan Allah doctor, ki ceci aure na." Ta ce, "Subhanallah Zinat, me ya faru?" Zina ta ce, "Doctor, ke kaɗai zan faɗa ma wani sirri wanda kuma ina fata za ki riƙe min shi a matsayinki na mace da muke su. Ina da wani saurayi da muka yi soyayya da shi, a tunanina san Allah da Annabi ya yi min, ashe fa ba haka ba ne. Shi ne wata rana mahaifiyata ba ta gari, da yake yana zuwa gidanmu har falo mu yi hira, sai ya tafi. To ranar da mahaifiyata ta yi tafiya sai nake faɗa mishi gidan ma ni kaɗai ce. Bayan magariba zan je maƙwabtanmu na kwana, gidan ƙawar ta kasance ƙawata in ta yi tafiya ba ta gari a nan nake kwana. Shi ne ya ce yau kuma gashi zai zo firar dare. In bari idan muka gama hira sai na je na kwana a can. Na ce to da ya zo firar dare muna zaune muna hira, to dama ina kawo juice don mu sha. Bayan na zuba masa ni ma na zuba nawa, sai ya ce na ɗauko masa waya da zai fidda wata namba a wayarsa. Ban kawo komai a raina ba, na tashi na shiga ɗakina don ɗauko wayar. Ashe a lokacin ya yi amfani da wannan damar ya zuba min magani a jus ɗina. Wallahi tun daga lokacin dakta ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai tashi ne na ga an yi aika-aika da an yi aika-aika. Na yi kuka na ya ishe ni. Nan ya yaudare ni da kalaman ƙarya cewa shi zai aure ni. Tun daga lokacin ban sake da shi ba har wata rana na tashi da rashin lafiya. A ranar ma momi na bata nan.
Shi da kansa ya zo ya ɗauke ni ya kai ni wajen doctor ɗin shi ya duba nan. Doctor ya ce ya shaida masa ina da ciki. Ashe sun yi magana da daktan shi akan an yi min allurar bacci tare da zubda min da ciki. Aka juya min mahaifata. Ni ban san abin da ke faruwa ba sai bayan aurenmu da Ahmad. Ganin yana bani haƙuri tare da faɗa min laifin da ya min. Wallahi dakta, a lokacin har suma ne haka na fawwala wa Allah. Muna zaune da Ahmad 'yan shekaru, kullum cikin zulumi da tunani nake. Yanzu shikenan ba zan ga kwaina a duniya ba. Ina da wata ƙawa, kullum ta zo sai na dinga kuka ina faɗa mata matsalata. Gashi Ahmad bai san an juye min mahaifa ba, sai ta ce min ta samu wani dakto wanda zai juyo min da mahaifa kuma na samu ciki. Ina murna muka je, dakto ya tabbatar min da za a yi min aiki. Ya caje ni kuɗi masu bala'in yawa, ya min wata allura ta bacci. Ya ce bayan na yi barci za a min aiki. Ai kuwa hakan aka yi, ashe bai min aikin ba. Lokacin da na farka har ina korafin kamar ba a yi min aiki ba, sai ƙawata take cewa ai ya ƙware a aiki shi yasa ban ji komai ba. Tun daga lokacin sai ya ce duk bayan wata ɗaya na zo. Haka nake zuwa kar na tsallake wannan ranar da ya faɗa min. Haka kuwa ana yi, duk bayan wata nakan zo ya bani wani magani, sannan na zuba masa maƙudan kuɗaɗe. Da na lura cikina yana tashi kuma na daina yin period, sai na je na faɗa masa, ya ce za a min gwajin ciki. Ai kuwa ana yi, yana murna ya ce min ai abin da ake nema an samu, wato ciki. A take na gaskata shi a nan ma sai da ya ci miliyan 2. Tun daga lokacin nake farin ciki tare da sama ƙawata albarka. Sannan duk wata zan je ya bani maganin nan. Kwatsam yau yau ɗin nan ta kira ni da layin waje take faɗa min na fi da rai da samun haihuwa domin damfara ta suka yi da saurayinta, kuma ko na neme ta ba zan same ta ba, sun bar ƙasar. Wannan ne dalilin sumana har aka kawo ni asibitin ku.
Cewa uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai sauraro.